Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta hukunta duk wanda aka samu yana aiki da babur mai kafa biyu a matsayin acaɓa, inda ta jaddada cewar har yanzu kabu-kabu haramun ne, kuma za ta hukunta duk wanda aka samu ta hanyar tara ko kuma ɗauri a gidan gyaran hali, ko ma duka biyun. Hakan na zuwa ne bayan samun rahotannin yadda wasu da ake zargin ɓata gari ne ke ci gaba da yin goyon biyu da sunan sana'a, musamman idan sawu ya ɗauke cikin dare. Tun a shekarar 2011 ne dai gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta dakatar da yin acaɓa a Kano sakamakon ɓullar annobar Boko Haram, wanda hakan ya faru ne sakamakon yadda ake zargi 'yan ta'addan na yawo a babura ne domin kai hare-hare ko kuma yin ta'addanci. Kazalika a 2017 hukumar Karota ta ƙara jaddada dokar ta kuma ƙirƙiro kotunan tafi da gidanka, inda aka riƙa hukunta duk wanda aka samu da aikata goyo a babur mai kafa biyu ta hanyar cin su tara mai tsanani. To sai dai a wannan lokaci da dama na ganin dawowar acaɓa musamman a cikin birni na da alaƙa da takaita zirga-zirgar a daidaita sahu da aka yi daga ƙarfe 6 na safe zuwa 10 na dare da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi a shekarar 2022 domin daƙile yawaitar fashin waya da kuma sace-sacen babura da ya kamari a lokacin. To sai gashi kuma a yanzu yayin da ake tsakar ɗarɗar na ɓullar 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar Kano, ana fargabar sana'ar ta acaɓa ta sake dawowa. Har ma wasu ke cewa da yawan masu yin wannan sana'a sabbin fuskoki ne, ma'ana ba 'yan yankunan da ake ganin su ba ne, kuma sun fi sana'ar ne da daddare musamman idan sahu ya fara ɗaukewa. Al'umma dai na fatan kada dawowar wannan acaɓa ta dare ya zama wata hanya ce da ɓata da ake korowa daga sauran jihohi maƙota su riƙa zuwa Kano suna fakewa su zauna domin su ci gaba da cin karensu ba babbaka ta bayan fage. To amma me kuke tunanin shine mafita? Shin kuna daga cikin masu ra'ayin a ci gaba da sana'ar a daidaita sahu har bayan 10n dare domin daƙile yin acaɓa a wannan lokaci?